In aka ce aure, marayu mata suna kai ga level na aure. To idan su ma aka bi musulunci sai musu sauƙi. To dama program na musamman marayu ka ana taimakon su daga maganar iliminsu, maganar koyon sana'a, maganar rayuwansu, yadda za su tashi samu komai da sauƙi. A sai wannan lamarin na auren ma shi ma yana cikin hanyoyin taimakawa marayu. Mu wanda muke kula da marayu muna cikin wannan program tsundum na zo a taimaka lamarin aure a yi shi a musulunce. Shi ya fi fa'ida, shi ya fi sa'ida. Don haka mu kwamitin marayu muna welcome da shi, kuma alheri ne ga marayun gabaki ɗaya. Already dama muna yi, to an taimake mu ne.
Wace kira za ku yi ga iyaye mata, musamman watakila wadda su ake yawan baiwa maraici? Watakila wasu za su iya cewa idan 'ya'yanku ne ba za ku yadda a kawo turmi bakwai a kansu ba in kuka zo aurar da marayu. Shin kuna gani iyaye mata sun aminta da wannan tsari naku?
Kaga lamarin gaskiyar maganan tare da iyaye mata da kowa da kowa aka yi shawara. Iyaye mata waɗanda suke da basira su suka soma kawo shawaran haka. Don haka da 'ya'yan marayu da 'ya'yanmu wanda mu muna raye, duk abu ɗaya, tafiyan ina musulunci ne ya kama kowa. Bulala ne, bugi babba bugi bai bar kowa ba, kowa da kowa ne. Don haka marayu kama alhamdulillah sauƙi ne, sa'ida ne ga marayu. Lamari kira ga musulmai na Mayo-Belwa shine ina roƙonsu su tashi tsaye da addu'o'i, da su tashi tsaye da bin Allah da Annabi, su tashi tsaye su yi ladabi da biyayya ga wannan doka. Wannan doka ba wai na Mayo-Belwa kawai ba, dokan nan ya samu asali daga hadisi, hadisi kuma abu ne daga Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan kuma na duk duniya ne. Don haka ina kira kowa da kowa ya tashi ya tsaya sawu da ƙafa a bi wannan doka. Zai taimake mu, za mu ga alherin, za mu ga sa'idan ba da daɗewa ba, insha Allah.